Dami.
محمد طه
آجب وهو مصطفى بشير نذير ضيقم أي ضيقم دعاني هوى الماهي سراجي فإنني بذنبي معقول فمن لي بسلمي. أكيد رسول أمين وهاد ورحمة أبو القاسم المنصور ترسي وأسومي.
سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة خرجنا بها والفضل للمتقدم.
وأوصى بها عند الأروج موكلا ففيها ينال العبد كل التقدم. له وبه قم واركعنا تواضعا ترى قرة للخير من خير منئم.
إذا قمت من بعد الوضوء مرتلا
وتسجد من بعد الركوع المعظم. لقد دوي الأنكر مسافة جهرة وصلت إلى المحبوب كبر وعظمي. لربي إلهي العرش شكر مؤيد على المصطفى المختار سر المكتم. أسائله تحقيق ما كنت راجيا بديني ودنياي بلا حل مفخم. هدايا يتكسير صلاتي مسلم على ذلك الكنز العظيم المدلسم. الحمد لله.
الميم أيضا.
To harfin mimi kenan, harafi na mimi a cikin wannan diwani shine diwani na uku ko Salwatul Shujun, wanda Maulana Shehu Ibrahim yake yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa widadul
نعم. دعاني فؤادي حب ليلى وتندمي وداد الإمام الهاشمي المفخم.
ya ce wudadul Imam al-Hashimi, san al-imam wanda yake shugaba al-Hashimi wanda yake ba Hashiman dangi. Manzo Allah jikan Hashimu ne, Hashimu dan Abdumanafin, shi kuma Hashimu shine ba mahaifin Abdulmuttalibi, shi kuma Abdulmuttalibi mahaifi ga Sayyidina Abdullahi, walidi wato walidai masu girma kenan, iyaye masu daraja kenan, wanda shugaba ke cewa bu istimin khairu quruni bani adama karnan fa karnan hatta kuntum min alqarni allazi kuntu fihi. Allah ya aiko ni a cikin fiyayyun tsaraku na dan adam, ma'ana duk iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafifita ne, tun daga Annabi Adamu da Hawwa har zuwa kan Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina. Sannan kuma a cikin hadisin Musulmi yake cewa inna Allah astafa min waladi Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim. Daga cikin 'ya'yan Isma'ilu Allah ya zaɓi banu Kinana, daga banu Kinana Allah ya zaɓi Quraishu, daga Quraishu Allah ya zaɓi Banu Hashim, daga Banu Hashim shugaba ya ce ni kuma aka zaɓo ni. Don haka iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗayansu zaɓaɓɓunan Allah ne. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhinsa da yi na Hamziya ya kawo wannan hadisin na Musulmi, sai yake cewa wannan shi zai nuna a duk iyayen manzon Allah babu kafiri. Haka sanannen masanin hadisin nan ya faɗa, saboda shugaba ya ambata cewa iyayensa zaɓo su akai, Allah kuma baya zaɓen kafiri. Haka wannan iyaye masu girma Allah ya ba mu albarkacinsu. Na muje.
نعم.
To soyayyarsa almufahami wanda yake abin cikawa, abin girmamawa, to ta shafi sallaila da tandami min fa'adi daga zuciyata. Yawa sunayen mata ne ita da ake kwance da su, ita Laila da Tandami. A'a, ko kuma ma duk wani abu da mutum zai so shi, zai so shi a cikin zuciya, to soyayyar manzon Allah ni ta shafe min wannan. Na muje.
هدى بي هادي العاشقين بذكره.
Yake cewa hadil ashiki ne mai kora masu bege, hadabiya ya kora ni bi zikirihi da ambatan annabi. Shi hadi Ba da ha babba ba, da ha saɓe mai korawa kenan. Ba wancan hadi mai ha babba ba na shirya tau, shi ne hadi. Yawa, shi ne irin wanda in ana cikin tafiya, Laraba an suna tafiya cikin ayari da to akwai wanda ake samu shine hadi, wanda shine akwai irin ɗan kamar waƙoƙi haka da kore da zai dinga rerawa, wanda su raƙunan irin wannan sautin suke so. Idan yi wannan sautin za ga raƙunan suna wani kuzari, suna ƙara sauri, haka za ga suna yi. Kamar yadda in shugaba sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya a cikin wannan ayarin, akwai wanda yake shine hadi, akwai Anjashatu. Yawwa, Anjasha wanda mun karanta hadisin sa a cikin Sahih Bukhari, shine har za ga in ya zo yana yin kamar rajazi haka, shugaba har ya ce masa rifqan bil qawariri, ya ce to kai a hankali ka tausasa saboda ƙarau. Yawwa, su ne mata. Yawwa, saboda in yana yi raƙuma suna daɗa zabura, suna daɗa zabura, suna wannan. Yawwa, to shine shi yake cewa to me kora masu bege, ni kuma ya kora ni da ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ambatan manzo Allah da wannan yake kora ni. Ruwai daka ya ce tausasawa ka kai a hankali, rifqan tausasawa ka bil muhibbi da masoyi almutayyami, wanda yake abin gigitarwa, abin bautarwa, wanda ya zama ya gigita ya bautu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
محمد محمود.
Ya ce shi ne fa Muhammadu Mahamudu. Daman ya faɗa Muhammadu fi'il hamdi min hamdi Ahmadi. Yawwa, shi ne wato maf'uli na hamdu, shi ne wanda Allah yake yabansa, duk halittun Allah suke yabansa. Muhammadu Mahamudu kenan. Yawwa, ismul maf'uli kenan ko na shi na Mahamudu. Yawwa, Allah shi yake wato ike ta yabo, sannan halittun Allah ma wato da mutum da aljan da ma jamada da nabat dukkaninsu shi suke yabo. Muhammadu Mahmudu kenan, ismul maf'uli kenan. Yawwa, kuma Muhammadu Ahmadu shine yawwa, kuma shine mai yaba. Duk sunansa ne Muhammadu Ahmad, shi ake yabo kuma shine haƙiƙanin wanda yake yabon Ubangiji. Ba wanda yake yabon Allah bisa ga haƙiƙa sai annabi. To wani aidan ba da ya fahimci sirrul hamdu. Yawa, in ka zo ka ce alhamdulillahi, ita ma wannan godiyar da ta tana buƙatar godiya. To ita sirrin godiyar, haƙiƙanin godiya sai annabi. Shi yasa babu wanda ya gode wa Allah bisa ga haƙiƙa sai da annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne wanda ya gode wa Allah. Shi yasa shine Ahmadu. Shi yasa a cikin mashar kaga zai ci wato in bacin shugaba yayi ceto, yayi ceto, sai yake cewa fa ahmaduhu bi tahmidin yu'allimunihi aw kama qala. Yace sai in yaba wa Ubangiji da wani irin yabo wanda Allah ne zai kimsan wannan yaba. Kaga shine Ahmadu kenan. Muhammadu Muhtarun kuma shine Muhammadu Muhtarun abin zabi, Habibul Muqaddimi, wato masoyi na wanda yake al-muqaddimu, muqaddimi da kisra kenan, mai gabatarwa, Allah kenan. Allah shine mai gabatarwa, shi ne ya gabatar da shugaba akan kowa, akan duk halittun Allah. Duk abin da ba Allah ba, Ubangiji ya ɗora shugaba a kansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan shine mai gabatar da wanda ya ga dama, ya ɗora wannan akan wancan, ya ɗora wancan akan wannan. Yawa, shine ya gabatar da namiji akan mace, cewa namiji yana gaba, al-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Na'am.
محمد طه.
Yace shine Muhammadu kuma ɗaha, duk sunayen annabi ne, ɗaha kenan. Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Aqibun, ya ce kuma gashi shine aqibu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ambata kansa aqibu, ya ce ina da sunaye guda biyar, ana Muhammadu, ya ce wa ana Ahmadu, wa ana almahi, wa ana aqibu. To sun aqibu shi ma sunan annabi ne. Yawwa, Allah irin wannan suna mu yi ƙoƙari mu dinga sa su. Na'am. Wa huwa kuma shine Mustafa wanda ake abin zabi, shi Allah ya zaba. Bashirun, gashi kuma shi bashirun ne, nazirun kuma gashi shi mai gargaɗi ne. Daigamu, ya ce zaki ne, ayyu daigamin, wani irin zaki ne wannan.
أي ديغم.
Yawwa, ka san dai zaki da abin da ake siffanta zaki ga ƙarfi, Ga rashin tsoro, ga kwarjini. Yawa, to shine daigamu ayyu daigami, zaki ne wani irin zaki wannan kuwa. Yawa.
دعاني هوى الماء السراج.
Ya ce hawal mayi asiraji, soyayyar almayi asiraji wanda yake fitila, shi ya haskaka duniya ga baki ɗaya, to soyayyarsa da ani ta kiraye ni. Wa inna ni shau ya ce amma haƙiƙa ni ma'aƙulin bizan biya, abin da baibayewa ne da zunubaina.
وإنني معقول بذنبي.
Yawa, duk zunubai sun dababbe ni. Famalli bisullami, wa zai lamunce min tsani wanda zan hau in tafi zuwa gare shi ko in tafi zuwa ga Madina? Wa zai lamunce min tsanin da zan hau zuwa kasan Madina? Fa sama ce. Khaira ardin sawaita fa ya sama'un, in ji Shehu Yusuf Nabahani ba yake ka zauna a fiyayyar ƙasa ya Rasulullahi, fa haya sama'u, ita kuma wannan ƙasar sama ce, Madina kenan. Madina sama ce, ko ina ƙasa ne, ko ina yana ƙasan Madina.
الله.
Yawwa, ita ba ƙasa ba ce, ita sama ce. Saman ma can can saman ita ma tana ƙasan Madina.
نعم.
Yawwa, to shine yake cewa to fa malli bi sallami, wa zai lamunce min tsani da zan sadi zuwa Madina? Rasulun, wani babban manzo ne, aminun, kuma amintaccen Allah, da shi Allah yake yi.
أمين.
Yawa, shi amintacce ne na Allah.
وهو هاد.
Yawa, anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Yawa, wanda Allah bai masa kaidi ba, Allah ya bashi komai na baye-baye, na ni'imomi, na kamala, na darajoji, Allah ya bashi. Abu ɗaya ne Allah ba za ka ce masa ba, za ka ce masa Allah ba. Da amad da athun nasara fi nabiyihum, yawa, wannan ka bar shi, kakka ce masa Allah. Amma dukkanin wata daraja da ka sani, Ubangiji ya ba manzon Allah ita. Yawa.
نعم.
Wa wahadin, shi mai shiryatarwa ne, wa rahamatun, kuma shi rahama ne.
وهو هاد. Ga mai ha babban nan ko?
E, ga mai ha babban nan ba hadi ba. Na'am. Abul Qasim, shine Abul Qasim al-Mansur, wanda yake abin taimako, tursi garkuwa ta, wa asumi, shine kuma kibauna.
أبو القاسم. ترسي.
Yawa, duk wanda ya nufo ni to da sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah zai isan min da shi.
سرى المصطفى ليلا.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi tafiyar dare, lailan, a wani yanki na dare, wa wafa bi khamsatin, kuma sai ya zo da abu biyar. Ya tafi da daddare sai ya zo da abu guda biyar.
أرجنا بها.
Ya ce wannan abin biyar da ya zo da shi ta ce sallah. A rajina biya, shau ya ce da ita ce muke samun hawa zuwa ga Allah. Da sallah muke samun mu hau zuwa ga Allah. Da sallah ake samun saduwa zuwa ga Allah. Kaga haka shi ya faɗa, a rajina biha. Yawa, duk da sallah ne ba inda ake shuhudin Allah irin cikin sallah. Shi sa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ju'ilat qurrata aini fi salati, an sanya min sanyin idanuwa na a cikin sallah. Shi sa za ga arifai na gaskiyar za ga karsashi shi gurin yin sallah. Bacin farilla da aka wajabta musu, za ga masu yawan nawafil ne, masu yawan nawafil ne. Shi yasa san da Shehu Ibrahim zo kasan nan, yana daga cikin abin da ya dora wa muƙaddamai cewa duk muƙaddami tsakanin farilla da nafila kada a same shi bai yi kamar raka'a 50 a awa 24 ba. Bayan farilla da take in ka haɗa ta raka'a 17, to a ciki ka ɗauko sallar dare kamar raka'a 11 ko 13, sannan ka ɗauko da raka'a huɗu da kake yi kafin azuhur, da raka'a biyu ta bayan azuhur, da raka'a biyu ta bayan magariba, da kuma sallar wadha kamar raka'a huɗu. Idan ka haɗa da wancan zaka samu kamar 50, da wadda kake yi kuma in kai sallar isha ita ma raka'a biyu. Abin da shi ya dora muƙaddamai kenan, saboda sirrin da yake cikinta. Shi sa wanda kaga yana watsi da sallah, wannan shi bai san wani abu ma'arafa ba, bai san ma sha'anin addini ba. Ga dai abin da Maulana Shehu Ibrahim ya ce, a rajina biha, da ita sallah ne muke samun hawa, muke tafiya zuwa ga Allah. Wal fadlu lil mutaqaddimi, falla kuma ta tabbata ga wanda yake magabaci.
فضل للمتقدم. وأوصى بها عند الأرود.
Shi yasa ita sallan nan in ka bar ta ba ka bar fa addini ga baki ɗaya, ka bar addini.
Yawwa, ba ma barin ta wasa da ita ma, wanda ɗariƙa mun ce aka ce ma sai kana yin ta a cikin jam'i ma, in ba ka yin ta a cikin jam'i to ba ka iya zama ma almajirin Shehu Tijjani ba. Yawwa, to shi kenan mu je.
وأوصى بها عند العروج موكدا.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wasici inda uruji a yayin hawansa
موكدا.
yana mai ƙarfafarwa.
ففيها ينال العبد كل التقدم.
Fafiha a cikinta ne fa ita sallah al'abdu bawa yanalu kulla taqaddumi yake samun dukkanin gabaci. A cikin sallah ne ake samun dukkanin gabaci.
له.
Shi yasa a cikin kowane hali ba ɗauke ma sallah ba. Ina mamakin wanda yake dangana ga waɗannan shehunan na mai dinga wasa da sallah. Wallahi ina mamaki. Wallahi in dai ka zauna da su za ga su ba su da wani abu mai muhimmanci da suka riƙe kamar sallah. Ba za ga wasa da sallah a gurinsu ba. Amma ga mutum yana dangana cewa shi almajirinsu ne, kaga yana wasa da sallah, wannan bai san su ba ne. Yawwa, bai san Shehu ba ne, bai san Shehu Ibrahim ba, bai san kuma almajiransa ba ne. Wajen sallah ba sa sassautawa, riko da sallah, kula da sallah. Ga nan wajen muna yin zancen da Malam Mansur da nan zawiya muna yara, mai rariya Allah ji kansa, in yana can rumfarsa yana Malam Mansur mai rariya na ce in yana rumfa yana yin sana'arsa ta yin rariya, shehi kuma yana zaune, su Malam Abu duk da tijan namu suna zaune. Lokacin sallah yana shigowa, ko da ya ɗaga guduma yana duba agogo, to ba zai kai saran nan ba, zai ajiye sai a shiga gida. To nan za ga duk dattijan suna shiga, shi ma sai a shiga gida, sai a yi alula kawai, sai ga ana fitowa kawai, za ga an sallah, sai a zo masallaci nan a zauna. Daga nan kuma komai an dakatar da yinsa. Tun da muka dasu Shehu nan yana daga cin abin da na ga Shehu baya rabuwa da shi agogo. Amma da na tsane tunani sai na ga Shehu ya riƙe agogo ba don kuma ba, don lokacin sallah. Lokacin sallah yana kusa za ga agogon nan za a yi ta dubawa. Lokacin yana shiga za a je za a gabatar da ita. Ga yanzu Shehu nan, shehi ko tafiya zai yi, kai ka sani muna yara da buta yake tafiya. Ko nan kamar Kura zai je, akwai buta ta alula irin ta mutan da za a ɗauko ya ajiye ta a gaban mota. Nan fa da Kura ai za ka samu a'a, sai an tafi da buta saboda sallah. Ko da lokacin sallah zai a hanya sai a ɗauko butan nan alula tana gabansu butan nan. Duk inda zai je a mota to da buta a gabansa. Ko wani zubin ya cikin unguwa ce kusa sai an ɗauko buta an ajiye a gaba kawai saboda an dinga duba agogo saboda sallah. To kun jefe da shugabannin namu suke, to a ina almajiransu suka samu kuma rauni a cikin sallah? Haka fa kun ga yadda almajiran Shehu Ibrahim din suke, ya kuma shi Shehu shi ma haka yake, a nan suka dosana. Kula da addini ba wasa, wurin sha'anin shari'a ba wasa, haka za ka same su. Kuma wannan shine hakikanin ma'arfa din. Yawwa, yasa kullum nake faɗa, nake cewa daga cikin soyayya, in kana soyayya to duk abin da kake so, to duk abin da aka dangana shi da masoyinka sai ka ji kana son wannan abin. To daga cikin mafi mahimmanci daga cikin kayan da manzon Allah ya zo da shi, sallah. Sai da manzon Allah ya tafi har fadar Allah ya je karɓo sallah. Wannan shine babban sirrin da aka zo mana da shi da aka yi Isra'i da Mi'raji, da kullum muke ta faɗarsa muke ruɗewa irin abin da ya afku a cikin mi'rajin, fa'auha ila abdihi ma auha, irin su tadalli da aka yi a ciki. To idan mun faɗi wannan, mu faɗi kuma me aka ba manzon Allah daga ciki sallah. Sallah izo mana da ita. Sallan nan tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce in ma baka tsaya da yinta a cikin jam'i ba, fa yinta ba, ko kana yinta in ba a cikin jam'i ba, ya ce to baka zama almajirinsa ba na hakika. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Ko kana yi in ba a cikin jam'i ba kana wasa da ita, to kai ba za ka zama cikin almajiransa ba.
To kuma na faɗa ko a tafiyan nan da ne na faɗa wani gari nake cewa haka za ga duk shugaban yanzu ka duba Shehu Ɗahir Bauchi, Allah ya ƙara man lafiya, ga girma ya cin masa shehu, Allah ya ƙara man lafiya, amma a haka koyo da asuba ya fito sallah. Haka za a ɗauko shi a cikin ita wannan kujerar, za a fito da shi sai ya fito sallah, haka ya mai da shi. To a ina su muridai ne yanzu suka samu kuma a dinga wasa da sallah? Koyo ya fito sallah asuba shekara wajen 100. Koyo wanda in bai fito ba babu komai, an kai lokacin da za a zauna a huta komai a yi a gida, amma sai ya fito sallah. Ka gani? Allah mu dinga kula. Nan Shehu Tijjani Sisa me ya gaya mana, ya ce da Shehu da ya zo mana ta'aziyya, ya ce Shehu yana asibiti sanda zai koma zuwa ga Allah, ya ce ga Shehu ana cikin halin rashin lafiya, amma in lokacin sallah ya sai Shehu ya dinga isharar cewa a kawo masa abin alola ko taimama, sai ya gabatar da sallah a cikin halin gashi ana cikin halin rashin lafiya. Ko nan Shehu mu radiyallahu ta'ala anhu muna asibiti da zai koma ga Allah, ga jiki nauyi, jiki yau nauyi, amma da magariba ta yi ga sai da ya miƙe. Yana kan gadon asibitin muka kama shi ya miƙe, sai da ya gabatar da magaribarsa, yana yayi isha, sannan ya tankwashe kafa kuma ya wazifa. A daren da za a koma zuwa ga Allah bisa ɗan 'yan awoyi kaɗan ba, ana cikin halin ciwo. Wanda na sha ga yan uwa in ce shehu duk rashin lafiyar da yi in lokacin sallah ya zaka ce ya samu lafiya saboda kula da sallah. Yanzu sanda za a kai shi asibiti wanda ka san ne koma zuwa ga Allah ba nan muna nan ya ce ku fito ku buɗe wazifa a daren na tafi asibiti, muna gama wazifa, to ya ce mun yi wazifa in tsaya sai na isa zan shiga. Muna gama wazifa na ciwon mun tari je ga jikin shehi da ya je zuwa ya ce ai shehi ya warware, haka ya ce mu. To ni kuma na san da ciwon, na san al'adar shi duk ciwon da yake saboda himma in lokacin sallah ya sai ya warke, kuma ba warkewa ake ba kawai in lokacin sallah ya za duk abin da ake ji sai an tashi an gabatar da sallah. Ya yi cuka da yawa a harawa, amma in lokacin sallah yi sai an tashi an yi alola, sai dai yana yin sallah kaga kuma jikin ya koma. Ka da yadda suke kula da sallah. Amma sai ga mutum yana jingina gare su ko kuma dan ganin ai kaza ko wani hijabi, shirme dai, shirme dai. Har mutum ya ce wai an ɗauke masa, wanda ya faɗa aka ce wani ya ɗauke masa sallah kafirci ne, ya kafirta, ya ce wani ya ɗauke masa sallah shi ba zai ba. Allah mu dinga kula, mu je mu ƙarasa kaɗan.
له وبه قم.
Ya ce ƙum, ka miƙe, kaga rukuni cikin sallah kenan, warka anna, sannan ka yi ruku'u lahu ga Ubangiji wa bihi tawadu'an, kana mai ƙasƙan da kai. Tara qurratan lil aini, ya ce kaga sanyin idaniya min khairin mun'imi, daga fiyayyen wanda yake mai ni'imtawa.
إذا قمت من
Idza qumta min ba'dal wudu'i, ya ce idan ka tashi ka miƙe za ka yi sallah min ba'dal wudu'i bayan ka yi alula, murattilan kana mai kuma jeranta karatun alqur'ani, to kuma sai ka yi sujjada bayan ruku'inka almu'azzami wanda yake abin girmamawa.
وتسجد من بعد الركوع المعظم. لقد طويت عنك المسافة جهرة
To kaji ba, shau ya ce haƙiƙa idan kai haka ka gabatar da sallah, to an naɗe maka dukkanin wani zango jaharatan ƙuru-ƙuru, to kuma ka sadu zuwa ga abin so, kabbir, ka yi kabbara wa azumi, ka girmama Ubangiji.
وصلت إلى المحبوب.
In ka yi kuma shi kenan ka sadu zuwa ga Allah. Yawwa, ba inda ake jin daɗin munajati da daɗin lazzal ma'arfar sanin Ubangiji irin a cikin sallah, saboda irin tajalliyatin da suke sauka a ciki na Ubangiji. Inda shugaba ya ce wa ju'ilat qurrata aini fi salati.
لربي إله
Yawwa, shukurin wato godiya ma'ayyadin abin karfafawa ta tabbata ga Ubangiji na, shine ilahil arshi,
مؤبد على المصطفى المختار المكتم
a bisa samuwar manzan Allah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji saboda samuwar manzan Allah al-muqtari wanda yake abin zaɓi, sirri sirri na al-mukattami wanda yake boyayyen sirri. Usailuhu, ina roƙansa tabbatar min da duk abin da nake sa rai lidini ga duniya ta Wa dunya da lidini wa dunya'i, da duniya ta ga lahira ta.
تحقيق ما كنت راجيا لديني ودنياي
Allah ya tabbatar mun da duk abin da nake sa rai. Shau ya iya addu'a, kasan addu'a ma iyawa ce. Yawwa, ya ce amma Allah ya min haka bi ɗahal mufahami, da albarkacin ɗaha wanda yake almufahami, wanda yake abin girmamawa, abin cikawa. Hadayaya, ni hadiyata taksirin salati, ya ce yawaita salati, musalliman, kuma ina mai gaisuwa ala zalikal kanzi, absa wannan taska al'azimi wanda yake mai girma, almutassami wanda yake rufaffe. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Shi yasa wato a tafiyan nan da na yi, akwai garin da na je, shi limamin garin yake gaya mu wa akwai wasu mutane suna shiga sai su dinga cewa yara wai Shehu ya ɗauke musu sallah. Kaga masu yin haka su ji tsoron Allah, masu yin haka su ji tsoron Allah. To amma inda aka gaya mu wannan masu yin haka kwangilarsa aka ɗauka, ba a cikinmu suke ba. Tunda mun tambaya wa ba san ko suwaye ba, duk masu yin haka kwangilarsa aka ɗauka. To sun samu mutanen ƙauye jahilai, su kuma ba san komai ba. Wato masu irin wannan su ji tsoron Allah, Allah kiya mu sharrinsu. Alhamdulillah.